Wai shin wace ƙungiya ce take da mafi kyawun 'yan wasan tsakiya a halin yanzu? Ku manta da batun 'yan wasa masu kai hari, ku manta da ɗan wasa Kylian Mbappe, ku manta da ɗan wasa Haaland, ko kuma ku manta da ɗan wasa Lamine Yamal. Domin a halin yanzu ina so in san wace ƙungiya ce take da mafi kyawun 'yan wasan tsakiya a filin wasa. Sannan kuma a halin yanzu akwai manyan ƙungiyoyi guda biyar wanda su suke da mafi kyawun 'yan wasan tsakiya a halin yanzu. Ina so in san wace ƙungiya ce suke da 'yan wasan tsakiya masu ƙarfi. Real Madrid tana da ƙarfi, Arsenal suna da 'yan wasa masu zurfi da kuma iya sarrafa wasan tsakiya cikin ƙarfin tunani. Paris Saint-Germain suna da 'yan wasan tsakiya wanda za su iya sarrafa mata ƙwallo cikin ƙwarewa. Yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, 'yan wasanta na tsakiya sun kasance suna da kuzari, amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona taɓijam. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce za ta kasance ƙungiyar za ta iya ƙirƙiran wani abu na daban. Domin ku yi tunani kamar haka, a ce ƙungiya ɗaya ta haɗa tawaga kamar irin wannan midfield ɗin: Pedri, Rodri da kuma ɗan wasa Dani Olmo. Ɗaya zai iya sarrafa maka wasan tsakiya, ɗaya kuma zai iya ƙirƙira maka wasan tsakiya, ɗaya kuma zai iya ƙarƙare wasa, wato cin ƙwallo a lokuta da dama. Don haka a bidiyon mu na yau za mu kalli wace ƙungiya ce take da mafi kyawun midfield a Turai domin kai hari da kuma bayar da barazana a sassan ƙungiyoyi daga Turai. Za mu duba abubuwa da dama kamar haka: shin wace ƙungiya ce za ta iya sarrafa wasa, wace ƙungiya ce za ta iya ƙirƙira, sannan kuma wace ƙungiya ce za ta iya ƙare baya, wace ƙungiya ce za ta iya kai hari, sannan kuma wace ƙungiya ce za ta iya kawo barazana domin cin ƙwallo. Duk wannan binciken za mu yi shi a iya 'yan wasan tsakiya ne kawai. A lamba na biyar muna da 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Midfield ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba wai an gina wannan midfield ɗin bane a iya 'yan wasa guda ɗaya kawai, sai dai kuma ƙungiyar ta gina ne a bisa teamwork. Midfield ɗin Liverpool suna yin pressing, wato nuna matsin lamba, sannan kuma suna dawowa nan take domin sarrafa ƙwallo. Kuma midfield ɗin suna son kai hari nan take kafin abokan hamayyar su shirya, kamar irin su ɗan wasa Dominic Szoboszlai, Alexis Mac Allister da kuma manyan 'yan wasa kamar su Gravenberch. Bugu da ƙari suna da babban makami a hannunsu kamar ɗan wasa Florian Wirtz. Kuma wannan tawagar tana sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su kasance masu hatsari sosai, amma kuma ga matsalar su ɗaya: idan muddin aka kwatanta su da sauran ƙungiyoyi da suke cikin wannan jadawalin, Liverpool ba za su iya gogayya da sauran manyan ƙungiyoyin da suke Turai ba. Gaskiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, suna da hatsari, sannan kuma suna da gamsuwa sosai, amma kuma ba za su iya kaiwa kamar sauran ƙungiyoyin gaban ba. Don haka ajiye su a matsayi na biyar su ne abin da suka cancanta. A matsayi na huɗu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce matsayin ƙungiya ta huɗu wanda suke da shahararrun midfielder a cikin wannan jadawalin. Tabbas a hali yanzu mun shiga wani mataki na daban. Ku sani cewa midfield ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun kasance wani abun mamaki ne. Dan wasa Jude Bellingham, cin ƙwallaye, ƙirƙirar dama, motsi a wasu lokuta da dama. Dan wasa Federico Valverde, kuzari, gudu da kuma ƙarfi da kuma ikonsa na shot power. Sannan kuma ku haɗa musu da ɗan wasa Eduardo Camavinga da kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni, wanda su suke ba wa ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin samun mafita a lokuta da dama. Kuma wayannan midfield ɗin ne ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid suka kasance ta musamman. Midfield ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid na iya buga nau'ikan ƙwallo daban-daban, musamman ɗan wasa Jude Bellingham da Federico Valverde. Idan kuna son mamaye wasa, midfield ɗin Madrid za su iya. Idan kuma kuna son counter attack, Madrid aikinsu ya fi sauƙi. Idan kuna son ƙarfin midfield, tabbas akwai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma kuma har yanzu sun ci gaba da kasancewa akwai alamar tambaya ɗaya a cikin wannan midfield ɗin. Amma shin midfield ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid za su iya sarrafa wasa da mallakan ƙwallo kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain? To a nan ne za a kalla gazawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid, sannan kuma suka rasa wasu matakai. Suna ɗaya daga cikin mafi kyawun midfielder a duniya, amma kuma ba za su iya kaiwa matsayi na ɗaya ko na biyu ba a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko PSG. A matsayi na uku ba kowa bane face Arsenal, wato Gunners. Yanzu wannan na iya kasancewa midfielder mafi ƙarfi da zurfi a cikin wannan jerin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna da manyan 'yan wasan tsakiya da kuma suna da manyan zaɓuɓɓuka a ko'ina. Ɗan wasa Declan Rice. Ɗan wasa Declan Rice mai iya sarrafa ƙwallo ne a ko'ina. Ɗan wasa Martin Zubimendi, Martin Odegaard, Mikel Merino, bugu da ƙari kuma a hali yanzu suna da sabon ɗan wasa Bruno Guimaraes. Kuma haɗa wannan tawagar midfielder ɗin ya kasance abu ne mai ban mamaki. Ana buƙatar tsaron baya Rice, ana buƙatar ƙirƙira Odegaard, ana buƙatar sarrafa wasa Martin Zubimendi yana wajen. Idan kuma ana buƙatar ƙarfi da cin ƙwallo, kun san ba kowa bane face ɗan wasa Mikel Merino. Kuma ga abin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suka kasance masu hatsari a cikin wannan jadawalin. Za su iya canza midfielder ɗinsu gwargwadon abokan hamayya, wato za a iya zuba midfield ɗin nan yau, gobe kuma ka kalla wasu daban, kuma kowannensu za su kasance masu kyau da kuma gogayya gaba da gaba. Arsenal ba wai suna da midfielder guda uku masu kyau bane, a'a, suna da hanyoyi daban-daban domin magance kowace matsala. Sannan kuma wannan tsarin ya kasance babbar fa'ida ce ta tsawon kaka'ar wasa. Amma kuma su ma har yanzu akwai matsala ɗaya. Idan muna magana game da ƙarfin starting midfielder, to Arsenal ba su da ƙarfin starting midfielder wanda za a yi dogaro da su a gaban PSG ko kuma Barcelona. Ina ganin wayannan ƙungiyoyi biyu ɗin suna da wani abu wanda har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba su da shi. A lamba na biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Midfield ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ginu ne akan basira wajen sarrafa ƙwallo, kuma bugu da ƙari akwai ɗan wasan tsakiya a Vitinha wanda ba za a musanta iya ƙwallonsa ba. Ɗan wasa Vitinha ya kasance irin wani ɗan wasa ne wanda yake sa matsin lamba, jaraba, jujjuyawa, juya ƙwallo, motsa jiki, maimaitawa a wani lokuta na daban. Kafin ku fahimci abin da yake faruwa a filin wasa, PSG har ma ta riga da ta mamaye wasan, sannan kuma suke sarrafa wasan ba tare da kun fahimci komai ba. Ƙwarewarsu ta fasaha ita ke sa su suke tserewa wajen matsin lamba da kuma sarrafa yanayin wasa. Amma kuma har yanzu akwai ƙungiyar tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sarrafa midfielder. A lamba na ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma ku ɗan saurara, ba wai na sanya Barcelona a matsayin ƙungiyar da nake so ba. Na sanya su a matsayin na ɗaya ne saboda wannan midfield ɗin suna da chemistry: Rodri, Pedri, Olmo. Ku yi tunani ɗaya bayan ɗaya abin da kowannensu zai bayar a cikin filin wasa. Rodri shine ƙwaƙwalwan wasa. Ɗan wasan yana kasancewa a baya, yana sarrafa yanayin wasa, yana kare tsaron baya, sannan kuma yana taimakawa midfield ɗinsa tsarin wasa. Sannan kuma a gabansa akwai ɗan wasa Pedri. Pedri shine mai fasaha, zai iya jujjuyawa tare da tunanin ƙwallo, yana jujjuyawa domin matsewa, domin gujewa matsin lamba. Yana iya bayar da passing da wasu 'yan wasa wanda ba za su iya gani ba. Bugu da ƙari, bayan ɗan wasa Pedri da Rodri, ka haɗa musu da ɗan wasa Dani Olmo. To a nan ne abin zai kasance da abun ban sha'awa. Dani Olmo shine barazanan kai hari. Ɗan wasa Dani Olmo zai iya samun sarari, zai iya haɗa wasa, zai iya ƙirƙirar dama, kuma zai iya yin gudu mai hatsari domin zuwa cin ƙwallo. Tabbas tawagarka zai kasance mai ƙarfi idan ka haɗa 'yan wasa uku masu halaye daban-daban. Ɗan wasa Rodri yana sarrafa wasa, ɗan wasa Pedri yana ƙirƙiran wasa, ɗan wasa Dani Olmo yana kammala hari. To tabbas babu chemistry da za ka haɗa a filin wasa fiye da wannan. Wannan dalilin ne ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ke da best midfielder a halin yanzu. To amma ga wani sirri guda ɗaya da zan iya baku, ta yaya ake samun kyakkyawan midfielder a filin wasa. To a nan ne yawanci ake yin kuskure wajen tattauna muhawarar ƙwallon ƙafa. To bari mu yi gwaje-gwajen aikin midfielder domin mu tabbatar wace ƙungiya ce za ta lashe. Na farko, wace ƙungiya ce za ta ɗauki maki wajen sarrafa wasa? To a nan za mu kira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, domin Pedri da Rodri za su iya sarrafa maka yanayin wasan gabaki ɗaya. Sannan kuma gwaji na biyu, wace ƙungiya ce za ta iya ba da ƙirƙirar damammaki? To a nan za mu sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, domin suna kusan gaba sosai, amma kuma ɗan wasa Pedri da kuma ɗan wasa Olmo sun ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wata dama ta musamman. Sannan kuma gwajinmu na gaba, shin wace ƙungiya ce take da ƙarfi? To a nan za mu sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid wataƙila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, domin midfield ɗinsu su ne masu ƙarfi. Wataƙila su ne suka fi samun wannan, amma kuma ƙarfi baya tabbatar da kammaluwan midfielder harkan ƙwallon ƙafa. Sannan kuma a gwaji na gaba, menene ake buƙata da midfielder? Shine tsaron baya. Amma kuma shigowar ɗan wasa Rodri zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya canza wannan tsarin gabaki ɗaya, domin midfield ɗin Barcelona za ta kasance tana da tsaro a halin yanzu. Yanzu kuma lokacin ku ne 'yan comment section. Ku manta da ranking ɗin da na yi, ku gaya min naku, shin wane midfielder ne suka fi fice? Ku faɗa min sunan midfielder ɗinku da suka fi kyau guda uku wanda za su kasance ko da yaushe a filin wasa. Amma kuma wanda na basu babban matsayi shine Rodri, Pedri da Olmo. Shin da gaske su suka kasance mafi kyawun trio a duniya a halin yanzu, ko kuma na yi kuskure? Ku sanar da ni a comment section domin muhawarar yanzu ta fara.